Yanzu haka cikin matasan da ake ganin sun zaƙe ɗin. Ɗaya cikin kuma matasan duka a tafiya Izala za a ci. Ya yi ƙarar ɗaya har an kama shi wancan. Wanda kusa ina ganin yau kwanaki 3 ko fiye yana tsare. Saboda yana zargin ya ci mutuncinsa. Wanda dama a ɗazu nake magana da ɗaya daga cikin ire-irensu, nake cewa to kun ga iyayen nan fa da kuke ganin kaman ku kun isa ba za ku biyayya gare su ba. To su ne kamata yanzu su yi magana su ce wannan magana a batta, kai wanda kai ƙara da yana kai kaza. To kusan kwana 3 an yi shiru an bashi. Wani matashin malami ne a birnin Bauchi, ana ce mai Malam Jamilu ko Dr. Jamilu. Akwai wanda ya yi ƙararsa shi ma something giya ɗin, shi ma doctor ne.
To ai kana ji ko, Sheikh Abubakar, wato ka gan mu nan, alhamdulillahi, ba alfahari muke ba. Allah ya taimake mu mun gama da su Sheikh Abubakar Muhammad Gumi lafiya. Da ɗan ƙananan shekaruna a baya, da ɗan ƙanƙanin ilimina, ina gida sai a ce Sheikh Abubakar Muhammad Gumi yana sallama da ni.
A gidan ko a ina?
Wallahi a gidana, wani gidana can da ke lungu. A gurguje in fito cikin damuwa, a karamakallahu lafiya? Sai ce a'a Malam Yusuf, na zo ne kaɗai mu gaisa. Haka Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai. Haka Malam Zakariya Yawale, haka Malam Ibrahim Arab, haka Limamin Sultan Bello, haka Malam Idris Kusfa. Duk manyan malaman nan Allah ya taimaka mun yi karatu da wasu a gaban malam, wasu kuma mun yi karatu a gabansu. Allah ya taimake mu mun gama da malamanmu lafiya. Kuma muna gode ma Allah, Allah ya taimake mu mun gama da iyayenmu lafiya.
Alhamdulillah.
To, kaga wa'innan yaran, mu abinda muke masu fata su yi ƙoƙari, mu ɗin da suke ganin kamar ba su mu isa ba, to mu ma su yi ƙoƙari su gama da mu lafiya. In suka ce ba za su saurare mu ba, to su ma wa'inda za su biyo bayan su ba za su saurare su ba.